لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 17 kenan ga watan Rajab, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, ya yi daidai kuma da 17 ga watan ɗaya, watan ya tsaki ci mishi Januwari, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Kamar yadda na faɗa shekaran jiya Laraba wajen karatun Ashifa cewa wannan ranar ta yau mun ware ta domin tattaunawa akan wani abu, wani ɓangare na rayuwar Maulanmu Shekul Islami radiyallahu anhu, tare da karatun diwani don munasabar ɗaurin auren ɗan uwanmu Alhaji Umar Faruk Abubakar Sofi. To kuma sai gashi mun yi wannan ahadi, Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ƙara wa zaman namu albarka, ya albarkanci zaman da babban malami jagora a cikin jagorori, Sheikh Abubakar Yalwa, wanda duk wanda yake garin Kano Sheikh Abubakar bai ɓuyan masa ba da irin gudunmawar da yake badawa wajen karantarwa, da'awa gari-gari da dukkan dai abin da ake neman da'iya ya cika. Da yawa kakan samu da'iya waɗanda su wa'azi suka iya, ba su iya karantarwa ba. Kakan samu wanda shi kuma karantarwa ya iya ta zaure, a zauna a ɗau littattafai mutawwalat, amma bai iya wa'azi wanda za ya riƙe lasifika ya yi magana ya iya calling attention ɗin mutane ba. To Shehu Malam Abubakar Yalwa, Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta shi da duka waɗannan abubuwa guda biyu. Malami ne mai zurfin, wato kana iya cewa mai babban majalisin ilimi na karantarwa, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta shi da zalaƙa na harshe wajen magana. To Allah ta'ala ya arzuta mu da wannan babban shekhi namu a Sheikh Abubakar Yalwa, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala, duk da a shekaran jiya na ce zaman a za mu yi zama ne domin tattauna wani abu da ya shafi rayuwar Shehu. To amma da yake mu a cikin lamarin Shehu, a me Shehu Malam Jani yake cewa, menene shugulati fi Ibrahami, innani mahama tarani shugulati fi Ibrahami. Saboda haka abin da yasa na faɗi wannan, a Maulana ƙofa tana buɗe cikin duk abin da aka zaɓa a yi mana majalisi a kai. Ko menene, mu a wurinmu komai rayuwar Shehu ne, komai rayuwar Shehu ne a wurinmu, duk abin da aka mana majalisi a cikinsa ya yi. Yanzu insha Allah za mu saurari diwani daga ɗan uwanmu Sayyid Muhammad Nur mai diwani, shugaban da'irar diwani Firqatu Zahara da ke nan Abuja. Bayan ya samu mintuna 10 zuwa 15 insha Allah, daga nan zuwa ƙarfe 6 7 da kwata insha Allah kuma shekhi zai mana majalisi, insha Allah zai shayar da mu duka dai dan munasabar raya wannan lokacin mun maida ta zama sa'atu shekhi radiyallahu anhu. Allah madaukakin sarki ya arzuta mu da abin da za mu ji, Allah ya amfane mu a wannan aure kuma da aka yi na dan uwanmu Alhaji Faruku Abubakar Sofe. Allah madaukakin sarki ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zuriya ɗayi ba, Allah madaukakin sarki ya sa abokan arzikin juna ne. Sai di Malam Nura, faltatafaddal mashkuran.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والهد. بسلع إلى وادي الأقيق كثيب، حننت إليه والفؤاد كئيب، كئيب أليل مغرم ومتيم، به حفت الأجناس وهو غريب، غريب فلا شكل يقاسي شجونه، محال عليه الوصل وهو قريب، قريب إليه ما يحب ويشتهي، بعيد عليه الدهر فهو عجيب.
عجيب كعيس حين يقتلها الظما، عليه مياه كالفرات عذوب. توهمت آيات النبي فعرفته، هو الكل منه الكل ليس عريب. فمنه أبوه منه موسى كليمه، كذا الخل قبل الروح وهو حبيب. فيوضات خير الخلق فاضت عليهم، فصاد الذي وافاه منه نصيب. وأنشد بيتا قاله الفحل مادحا، ومصني سوى خير الأنام كذوب. ففي كل حي قد خبطت بنعمة، فحق لشاس من جداك ذنوب. بحقك فاشفع في فإني مقيد، مع الأرج خلفا والقيود ذنوب. فأنت شفيع المذنبين وغيرهم، فلا ضرني ما قد يخط رقيب. أأحمد يا ماحي الضلال محمدا، وآقب أرسال الإله حبيب. أحاشر يا طه المقفى مبشرا، أجر مذنبا مما جناه يذوب. تسلم أيا محمود قلبي وفكني عن النفس علي من سواك أتوب. قد اخترت من مختار مختار عربه، أتغفر عاص جاء وهو صليب. شفاعتك العظمى لمثلي فكلنا شفيعا، فإني اليوم جئت أنيب. وترفعني ولترضى عني فإن يكن سواك نصيبي ما أتاني نصيب. إذا رضي المختار عني فلم أبل، مقال شاة ويك هند غضوب. وإن صالوني عن حبيبي ومذهبي، جوابي رسول الله حين أجيب. إذا بخل الممدوح يوما فإنني حبيبي وممدوح الكريم وهوب. أنطت به كل المطامع يافعا، وشرخا وشيخا قد علاه مشيب. ببردتك العظمى عجزت لمادهن، أجزني ببرد لا دناه لهيب. تقول ألا يا نار بردا مسلما، لذا العبد كوني ما قام عسيب. عليه صلاة الله ثم سلامه، يمزق أشلاء البغاة كليب. عليه صلاة الله ثم سلامه، وافيه بالأمداح وهو يصيب. عليه صلاة الله ثم سلامه، فإني لديه بالثناء خطيب. خطيب وقوال لديه وطامع، وفيض ملاذ العالمين سكوب. عليه مع الآل الكرام وصحبه، يحن إلى ماحي الضلال نجيب. تويت وقد تبت يداك وقد عنت كنيستك السوداء لديني وأذعنت. تحارب دين الهاشمي وتزدري كتابا كريما راق معنى وذا عنت. وجئت بباء البؤس ثم دمار من إلى سقر تدعوهم فئة بغت. وفزت بحب الهاشمي قائدا له ذوي الفوز في الدارين إذ كلمتي علت. عليه صلاة الله ثم سلامه، يزيد بقلبي حب أحمد إذ صبت. عليه صلاة الله ثم سلامه، قصائد زانت حاسفات لكم غلت. عليه صلاة الله ثم سلامه، فبذر هوى الماهي بقلبي قد نبت. عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم نجوم لنا بدت. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والوبي. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
سماري بأمداحي وإني حارس وبان شق من قال ربي صالس. عليه صلاة الله
ثم سلامه
صلاة ترقينا
إلى ذكر والهدى.
بثماري بأمداحي وإني حارس وبان شق من قال ربي سالس. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
وأفضل موجود الرسول محمد فإني مدى الدار بذا الدين ماكس. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
وأفضل موجود الرسول محمد وذلك عبد فالمخالف عابس. عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
فمن قاد للحسنى يوحد وإنما الذي قال بالتسليس في الأرض عائث. عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بسعدنا بذا الإيمان حين شقيتم بتسليسكم رغما فديني وارث. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بصلاة وصوم والزكاة فريضة وحج وتزويج فزاد الدين لابس. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بصلاة وصوم والزكاة فريضة وحج وتزويج فزاد الدين لابس. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
ببنات الدين قال هاشمي محمد فإني مدى داري بذا الدين ماكس. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
عليه صلاة الله ثم سلامه تقينا شرور السحر إن كان نافس. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب ما المحب ينافس. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بجهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت خروجي. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بجليلا جميلا كاملا ومبشرا بدرك مراد العبد وقت ولوجي. عليه صلاة الله ثم
سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بجزيل نوال جابرا جامعا هدى علوز به في مدخلي وخروجي. عليه صلاة الله ثم
سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بجبلت بحب الهاشمي وإن دنت مرابعه زخرفت كل نسيج. عليه
صلاة الله ثم سلامه
صلاة تركي
إلى ذكر والهدى.
بجفاني منامي حين يدنو ربيعه أيا النفس أبي للحبيب وعوجي. عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بجرى القلم الأعلى بحكم لحاكم بأن المعلى رغم كل علوج. عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا إلى ذكر
برجوعي من المولى لأحمد نازلا إلى الملأ الأعلى فويق بروجي. عليه صلاة الله ثم سلامه.
صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
بك أني بريد السر للكل قاذفا بوقت هبوط مثل وقت عروجي. عليه صلاة الله ثم
سلامه. صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
وبتلقاه مني كل روح مجرد صفا وقتهم والأمر غير مريج. عليه صلاة الله
ثم سلامه.
صلاة
ترقينا إلى الذكر والهدى.
وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حب الإحسان قبل بهيج. عليه
صلاة الله ثم سلامه. صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
فمن يتعلق بالأمين محبة ينل كل ما يهوى بشم أريج. عليه صلاة الله
ثم سلامه. صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
بمحبته قوتي وأنسي ونصرتي ودرع الذي يبقى بدون فروج. عليه صلاة الله سلامه.
ثم
صلاة ترقي
إلى الذكر والهدى.
بمحمد عبد الله سيد خلقه به تهتدي الأرباع قبل زنوج. عليه صلاة الله ثم سلامه. صلاة
ترقينا إلى الذكر والهدى.
عليه صلاة الله ثم سلامه يغسل بالماء الخطا والسلوج. عليه صلاة الله
ثم سلامه. صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم عداد بروج. عليه
صلاة الله ثم سلامه. صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله محمد رسول الله أعلى وأرفع.
إلا الله
لا إله إلا الله. أإيوان كسرى هل دهاك وأنذرا. لا إله إلا الله. أإيوان كسرى هل دهاك وأنذرا. لا إله إلا الله. أإيوان كسرى هل دهاك وأنذرا. لا إله إلا الله. بروز نبي إن كسرى تقاقرا. لا إله إلا الله. كسرى أنوشروان جاء محمد. لا إله إلا الله. بآياته الكبرى وقصرك أبصرا. لا إله إلا الله. كسرى أنوشروان جاء محمد. لا إله إلا الله. وهل قطع الأنهار أم هل تفجرا؟ لا إله إلا الله. أكسوى أنوشروان جاء محمد. لا إله إلا الله. وهل قطع الأنهار أم هل تفجرا؟ إلا الله. كسرى أنوشروان جاء محمد. لا إله إلا الله. وهل قد أتاك الموبذان مكبرا؟ لا إله إلا الله. وهل قد أتاك الموبذان مكبرا؟ لا إله إلا الله. أإيوان كسرى هل دهاك وأنذرا؟ لا إله إلا الله. أإيوان كسرى هل دهاك وأنذرا؟ لا إله إلا الله. بروز نبي إن كسرى تقهقرا. لا إله إلا الله. كسرى أنوشروان جاء محمد. لا إله إلا الله. بآياته الكبرى وقصرك أبصرا. لا إله إلا الله. كسرى أنوشروان جاء محمد. لا إله إلا الله. وهل قطع الأنهار أم هل تفجرا؟ لا إله إلا الله. أيوة أنوشروان جاء محمد. لا إله إلا الله. وقد أنبأ الكهان ما كان مضمرا. لا إله إلا الله. كسرى أنوشروان جاء محمد.
إلا الله. يرتل ذكرا منذرا ومبشرا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ألا لا إله إلا الله. وقد سجد المعبود لله ناطقا. إلا الله. وقد سجد المعبود لله ناطقا. لا إله إلا الله. وقد أنبأ الكهان ما كان مضمرا. لا إله إلا الله. سلام على نور الإله الذي خبر. لا إله إلا الله. بأنواره أنوار كسرى وقيصرى. لا إله إلا الله. سلام على من جاء وهو بمكة. لا إله إلا الله. بنور به إيوان كسرى تكسرا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ألا وأرفعه. الله أكزا ظلام على سر الوجود ورمزه. الله سلام على سر الوجود ورمزه. إلا الله. فلله ما أعلى وأغلى وأظهر. لا إله إلا الله. سلام على من جاء والكون كله. لا إله إلا الله. ظلام ومن أنواره قد تنورا. لا إله إلا الله. سلام عليه من خديم متيم. لا إله إلا الله. ببغداد وهنا لا ينام تفكرا. لا إله إلا الله. فمن هد هذا القصر وهو بمكة. لا إله. فمن هد هذا القصر وهو بمكة. لا إله. وليدا فلا يبقي لذا الكفر مزهرا. لا إله إلا الله. ومن هد هذا القصر وهو بمكة. لا إله إلا الله. سيهدم قصر الكفر حين تذكر. لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه. لا إله إلا الله. وأبصر هز المسلمين موفرا. لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه. لا إله إلا الله. ويلقى عدو الدين صوتا مدمرا. لا إله إلا الله. جمعت وجودا هيبة وجلالا. لا إله إلا الله. وأبصرت من ذا باجة وجمالا. لا إله إلا الله. جمالك أنس هيبة ومحبة. لا إله إلا الله. فأنت أتم المرسلين كمالا. لا إله إلا الله. وكلهم هذا المكارم والعلا. لا إله إلا الله. وما كالإمام الهاشمي كسالا. لا إله إلا الله. محمد يا خير الأنام وسيلتي. لا إله محمد يا خير الأنام وسيلتي. لا إله لا هباك إلهي ما يفوت مقالا. لا إله إلا الله. وأنت وهبت البيدا والسود فانتهى. لا إله إلا الله. إليك خديم رام منك منالا. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. ألا و لا إله إلا الله. وآنيك خير العالمين وسيلتي. لا إله إلا الله. منيلي لدى اليوم الرهيب نوالا. لا إله لا وتيمني حبك صرت مجمجما. لا إله إلا الله. على البر والأجواء أروم وصالا. لا إله إلا الله. فقادرت أوطاني وأهلي وأسرتي. لا إله إلا الله. أجوب الفلا لم أشكو قط كلالا. لا إله لا بقولك وأنا قد أريت لذكره. لا إله إلا الله. بقولك دورا أو بيوف وبرة. لا إله لا بباريس دار الفاسقين كسالى. لا إله إلا الله. ببلجيك يوما ثم يوما تجولا. لا إله إلا الله. بقاهرة أبغي هناك جمالا. لا إله إلا الله. لعبد الملك القربي قد جئت موهنا. لا إله إلا الله. وما لن.
من أبقي فهبها خيالا. لا ببيروت أن وصينا بالشرق خادما. لا رسول إله العرش وهو تعالى. لا إله إلا كراشي بها كلفت أهل مودتي. لا هم نصروا دين النبي فعالا. إلا الله قد اتسموا بالحبل حبل محمد. إلا الله قد اتسموا بالحبل حبل محمد. إلا الله كبارا وأطفالا نساء ورجالا. لا إله إلا الله كبارا وأطفالا نساء ورجالا. لا إله إلا الله بدار علوم الدين أدركت نزهتي. لا إله لا فقد شيدت مجدا يفوق مقالا. لا إله إلا الله لمركز أنعام الإله تشوقي. لا إله إلا الله فقد شاد مجدا إذا أتاها مجالا. لا إله إلا الله بلاهور بالهند القديم عمارة. لا مسيري إلى المولى وجل جلالا. لا إله إلا الله لهم كوك من بنكوك جاء كديمكم. إلا الله لهم كوك من بنكوك جاء كديمكم. إلا الله يوالي لك الأسفار وهو أطال. لا إله إلا الله بفارغ صبر قد أتى متقبلا. لا إله إلا الله فحقق رجاء عبد رآك مآلا. لا إله إلا الله ففي كل حي قد خبرت بنعمتي. لا إله إلا الله إلى كل حي قد بذلت منالا. إلا الله ألوت البحار الذاكرات وإنني لا إله لا ألوت البحار الذاكرات وإنني لا ألوت القرى والمزن بلها الجبال. إلا الله أروم رد الباري لنصرة دينه. إلا الله أروم رد الباري لنصرة دينه. إلا الله وأبرز للجيل الجديد مثالا. لا إله إلا الله وأبرز للجيل الجديد مثالا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ألا لا إله إلا الله محمد رسول الله. ألا وأرفع. لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
مولانا، مولانا.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wuri fage maidan farfajiya ya zama na Maulanmu Sheikh Abubakar Yalwa, wanda zai shayar da mu duk abin da ya zaɓa ya shayar da mu. Duk abin da ya zaɓa ya shayar da mu. Al-muridu la yuramu. Duk abin da Sheikh ya zaɓa ya shayar da mu, duk abin da ya shayar da mu, ya shayar da mu. Insha Allah, zan bi abin magana zuwa gare shi da yake Maulana, muna sauraron.
Na. Alhamdulillah, to ai diwanin nan ya riƙe gaba ɗaya ya narka mu. Ko haka muka tashi ai buƙata ta biya. Na, insha Allah, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mai girma babban liman, Sheikh Muhammadu Mustapha, Allah ya ƙara lafiya. Masu girma manyan malamai da muke tare da su a nan, masu girma alarammomi mahardata littafin Allah wanda muke tare da su a nan, masu girma muƙaddamai da muke tare da su a nan, masu girma sharifai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muke tare da su a nan, masu girma mahaddata wannan babban littafi, littafin diwani, wanda muke tare da su a nan, masu girma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masoya Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu, masoya Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu, masu girma masoya halifofin waɗannan da na faɗa gaba ɗaya, masu girma ‘yan uwana ɗalibai muridai gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga farko, ‘yan uwa, sai mu ce alhamdulillah. ‘Yan uwa, mu ce alhamdulillah. ‘Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Wannan kalima, kalima ce mai girma ƙwarai da gaske. Kullum sadatunmu idan za su fara magana cikin Allah, suna umarni mu faɗi wannan kalima. Musamman Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Shehu yana cewa, "Alhamdulillahi hiyal bidayatu wa hiyal nihaya." Yace alhamdulillah ita ce farko kuma ita ce ƙarshe. Komai da kowa na ƙarƙashin kalimar alhamdulillah. Sai muka yi koyi da su muka faɗe ta har sau uku. Alhamdulillah ta farko, muna gode ma Allah ne tabaraka wa ta'ala wanda ya tara mu a cikin wannan jami'i mai albarka da muka haɗu lillahi, saboda Allah. Alhamdulillah ta biyu, muna gode ma Allah ne tabaraka wa ta'ala wanda ya tara mu a cikin wannan marece na Juma'a da muka haɗu muka karanta zikirin Juma'a, muka haɗu billahi, tare da Allah. Alhamdulillah ta uku, muna gode ma Allah ne tabaraka wa ta'ala wanda ya tara mu a cikin waɗannan ‘yan uwa masu albarka da muka haɗu fillahi, cikin Allah. Saboda haka ni'ima ta cika, mun gode wa Allah. Abin da ya tara mu nan, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma soyayyar khalifa daga halifofin manzon Allah, shine Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yanzu nan ɗan uwana ya karanta diwani, wato na Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To, a yi magana a cikin Shehu, to ai ya riga shi ya yi magana a cikin kansa. To me za ka faɗa kuma a cikinsa? Abin da aka faɗa da kalmomin Larabcin nan, ai diwani ko ba ka jin Larabci, yanzu yadda ɗan uwana ya rera shi ɗin nan, za ka ji wani irin daɗi a cikin ruhinka, sai dai in baka da imani. Amma muddin kana da imani, ba shakka za ka ji wani karsashi, ka ji daɗi, ka ji kamar ka ɗauki kanka ma ka baiwa mai karantawar wannan. Mun gode wa Allah. Saboda haka buƙata ta biya, taro ya cika, komai ya tabbata. ‘Yan uwa, mai girma Imam ya ce in magana cikin Shehu Ibrahim ko kuma duk abin da na so in magana a cikinsa, in magana a cikinsa. To, Shehu Ibrahim kam ya riga ya yi magana a cikin kansa. Saboda haka, wato ni nasiha nake so zan yi mana, wato ‘yan uwa, a cikin wannan tafiya da muke cikinta ta ɗariƙar Tijjaniya.
Daga farko, ina so in ja hankalinmu a cikin godiya a cikin ni'ima da Allah ya yi mana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana so in ya yi maka ni'ima ka gode, idan ka gode wa ni'imarsa sai ya ƙara maka. Da kansa ya ce, "La in shakartum la azidannakum." Allah ya ce, "Idan kuka gode wa ni'imata sai in ƙara muku," in ji Allah. To Ubangiji ya yi mana ni'imomi da yawa wanda ba sa lissafuwa, domin da kansa yana gaya mana, yana cewa, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha." Da za ku yi ta lissafa ni'imomin Allah, ya yi mana kaza ko kaza, ba za ku yi lissafe iya adadin ni'imomin da ya maku ba. Allah, mun gode maka a cikin ni'imomin da ka yi mana, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, na kusa da mu da na nesa da mu, wanda suke ake iya gani da ido da wanda ba a gani, jumlatan wa tafsilan. Allah, mun gode. Amma akwai ni'imomi guda biyu wanda ya wajaba kullum mu rinka tunani a kansu domin mu daɗa godewa Allah a cikin ni'imar da ya yi mana. Ni'ima ta farko ita ce ni'imatul ijadi, ni'ima ta samarwa a cikin babu. Wannan babban ni'ima ce. Da ya so tabaraka wa ta'ala sai ban mu a cikin babu, waye isa ya ɗauko mu ya kawo mu cikin akwai? Sai shi kadai tabaraka wa ta'ala. Duk da dai idan ka ɗauki abin, wato daga akwai aka ɗauko mu aka kawo mu cikin babu. Domin da muna can cikin haƙƙu ne, kaga muna cikin akwai. Sai aka ɗauko mu aka kawo mu cikin khalqu, an kawo mu cikin babu kenan. To amma mu a wajenmu an ɗauko mu ne daga babu, an kawo mu cikin akwai, duk da daga akwai ne aka kawo mu cikin babu. To mun gode wa Allah. Wanda suka ji abin da nace sun ji. Alhamdulillah. Saboda haka, wato wannan ni'ima ce babba, wajibi mu gode wa Allah a cikinta. Sannan ni'ima ta biyu ita ce ni'imatul imdad, ni'ima ta madadi. Wannan ba iyaka, domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ni'imominsa yanzu na ja mana aya, ba iyaka in kai ta lissafi, wato ba iyaka ni'imominsa. Amma akwai wasu ni'imomin na madadi ɗin wanda ya kamata mu rinka tunani a kansu domin mu daɗa godewa Allah. Ni'ima ta farko ta madadi, Allah bayan ya samar da mu a cikin babu, sai kuma yi mu ‘yan Adam. Allah bai yi mu dabbobi ba. Da ya so sai ya yi ka ragon gidanka, ragon gidanka kai ɗin ya ka iya, dole ka karɓi wannan hukunci daga Allah. To sai ya yi ka ɗan Adam, bai yi ka dabba ba. Wannan wajibi ka gode wa Allah. Ubangiji da kansa yana faɗa ya ce, "Walaƙad karramna bani Adam." Hakika mun girma bani Adam. A nan, bani Adam Allah ya faɗa, ba ibna Adam, bani Adam. Ko kafiri ya shiga cikin wannan takarimi, wato da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana mu ‘yan Adam, mun gode wa Allah. Wato, menene dalilin da ya sa Allah ya faɗi wannan magana? Dalilan suna da yawa, amma akwai daga cikin dalilan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya samar da mu, mu halittan nan, ya samar da adadin mu alam, alam 19,000, adadin harafan Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan ka lissafa harafan, za ga harafi 19 ne. Idan ka ɗauke aluja da yake sama, shi dama baya cikin lissafi, kuma ba zai shiga lissafi ba, domin alif ne na ahdiyatu zati, wanda da shi ne Ubangiji yake tajallin kowace irin halitta, da wannan aluja ɗin yake wannan. Shi ne mutanen zamani suka ɗauka suka sa cikin kwamfutarsu. Idan ka dubi wannan allon na kwamfuta, za ga wata kibiya tana haka, tana yawo. In ta je inda ake so a ga menene wurin, ta tsaya, sai a danna, sai ga ta daki wurin, sai ya buɗe, sai a ga sirrin da ke wurin. To haka Ubangiji yake da wannan aluja da yake cikin wannan basmala, Bismillahir Rahmanir Rahim, to ka aje shi daban. Ragowar harafan in ka lissafa za ga harafi 19. A nan yana mana ishara ne ya zuwa alam wato 19,000. Wannan duniya da muke cikinta daga sama zuwa ƙasa, alam ɗaya ne daga cikin alam 19,000 ɗin nan. A nan ina magana ne cikin alamul khalqi, Ba alamul amri ba kam. Alamul amri da ya zo kan wannan sai ce wa ma ya alamu junuda rabbika illahu. Ba wanda ke iya sanin wato iya adadin lissafin halittar Ubangijinka illa huwa. Aina marji'ul lamiri? Ina lamirin huwa yake komawa? To a zahirin tafsirin malaman zahiri su ce illa huwa, sai dai shi Allah, gaskiyarsu haka ne. Amma lamirin wato ya fi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, shi annabi Muhammadu, sai shi kadai. Amma a halittar Allah ba wanda ya san adadin yawan halittar Allah, alamul khalqi da alamul amri, sai shi kadai sayyidul wujudi. Me yasa? Saboda kowace irin halitta wato idan ta tashi tafiya zuwa ga Allah tana bi ta ƙofar manzon Allah ne, domin shi ne ƙofar Allah. Fa innaka babullahi ayyum ri'in wafahu min gairika la yadkhulu. Kai ne ƙofar Allah, duk wanda ya zo wa Allah ba ta kanka ba, ba zai shiga fadar Allah ba. Saboda kai yanzu haka a cikin alam ɗin nan akwai wanda shi bai san akwai duniya ba, bai san akwai dan adam ba, shi bai san akwai lahira ba. Allah kawai ya sani, amma ya san Annabi Muhammadu, domin takansa ya bi ya san Annabi Muhammadu. Saboda haka wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ke sanin adadin halittar Ubangijinka sai dai shi manzon Allah kadai. Amma Allah kan ko ka fada ko baka fada ba, da ma abun haka yake. Wannan kenan. To saboda haka ne wato alam 19,000, ina magana alamul khalqi ne. To wannan alam 19,000 sai Ubangiji ya mu jinsi daban-daban, wato jinsi miliyan 500, jinsi daban-daban. Ɗan adam jinsi ɗaya ne, mala'iku jinsi ɗaya ne, rauhanai jinsi ɗaya ne, ma haka dai wato har ya zuwa jinsi daban-daban, jinsi miliyan 500. A jinsi miliyan 500 ɗin nan sai Ubangiji ya ware jinsi huɗu, ya ce wa'yannan duka sun fi su daraja gaba ɗaya. Jinsi na farko na ƙasa shine jinsin aljanu. Jinsi na biyu na sama da wannan shine jinsin rauhanai. Jinsi na uku na sama da wannan shine jinsin mala'iku. Jinsi na huɗu na ƙarshe shine jinsin ɗan adam. A wajen ajanasun nan guda 500 duka ɗan adam ya fi su. A alam 19,000 duka ɗan adam ya fi su. Wannan jinsi huɗu ɗin nan duka ɗan adam ya fi su. Duba da haka Allah ce kai, walaqad karramna bani adam, ashe mun girin bani adam, in ji Allah. To kai sai Allah ya yi ka cikin ‘yan adam ɗin, bai yi ka cikin wancan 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 ɗin ba. Wajibi ka gode wa Allah a cikin wannan ni'ima da ya yi maka. Saboda ka mun gode wa Allah. A nan wato idan ka ɗauki jinsin farko na ƙasa shine jinsin aljanu, suna tafiya cikin Allah, amma tafiyarsu wato akan samu manyan waliyai a cikinsu wanda suke tafiya ta ƙwalƙololuwa, amma ba sa wuce wato da'iratul af'ali, a nan suke tafiya. Manya-manya daga cikinsu sukan riski sirrul af'ali har ma su je nurul af'ali, amma nan suke kurewa, ba sa iya tsallaka nan. An gama da wannan. Sai jinsi na biyu na sama da wannan da ya fi wannan daraja shine jinsin rauhanai. Su kuma suna tafiya ne wato a cikin da'iratul asma'i. Manyan waliyai cikinsu sukan riski sirrul asma'i har ma su riski nurul asma'i, amma nan suke kurewa, ba sa iya tsallaka nan. Sannan jinsi na uku shine jinsin mala'iku, suna tafiya ne cikin da'iratul sifati. A wannan fagen manya daga cikinsu irin Jibrilu suna tafiya ne har su je su riski sirrul sifati, har ma su riski nuru sifati, amma ba sa iya tsallaka nan, domin suka tsallaka nan din ba za su iya ɗaukar tajallin da yake gaba ba. Abin da zai tabbatar maka da wannan, lokacin da wato manzo Allah sallam, wato Jibril ya raka shi suka je Isra'i da Miraji, da aka je aka wuce sammai bakwai gaba ɗaya suna ƙasa, aka je Sidratul Muntaha, a nan ne Jibril ya yi kiliya sai ya tsaya, sai ce da Rasulullahi taqaddam, ka wuce. Manzo Allah ce a'a, yaya Jibril, mun zo tun daga Makka har Baitul Muqaddas, har muka zo sama ta farko, har sama ta bakwai, har muka zo nan, ka ce in wuce, ina za ni? Tare da manzo Allah ya fi shi sanin inda zai je. Daga nan sai ya ce ya Rasulullah, kaga inda na tsaya ɗin nan, idan na tsallaka nan haske zai kona ni.
Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Yace mu mala'iku da kake gani, ba wani ɗaya daga cikinmu face yana da wani wurin tsayawa sananne. Saboda haka nan ne wurin tsayawa ta, ba zan iya tsallaka nan ba. Mala'ikun da suke ƙasa, wato da Sidratul Muntaha, nan ne bakin boda, ba sa tsallaka nan. Mala'ikun da suke can sama, in suka zo nan ne boda, suka ba sa iya tsallakowa. Saboda haka halittar Allah gaba ɗaya, wato guda ɗaya ne tak tilo wanda aka samu daga nan ya tsallaka ya je can, daga can ya tsallako ya dawo nan, shine Annabi Muhammad. Ubangiji na cewa sun madana fatadalla fakana qaba qausaini au adana. Martabobi guda uku. Sun madana fatadalla, martaba ɗaya. Fakana qaba qausaini, martaba biyu. Au adana, martaba ta uku. Wannan maratibu ne ake gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda na dai faɗa, ni ma na ji, kuma kun ji, amma a buɗa su kan a filin maulidi ba zai yi ba. In an faɗa yanzu, wani kam zai iya ɗauka, wani ko baya da kuɗin sayi, ba zai iya ɗauka ba. To sai mu aje nan saboda zaman lafiya. Wannan kenan. To saboda haka manzo Allah sallam, wato shi kadai ne ya iya tsallaka nan. To Jibrilu da shi da manya irinsa, to a nan wato cikin da'iratu sifati, a nan suke tafiya su riski nuru sifati, a nan suke karewa. Manzo Allah ya wuce nan, Jibrilu inda ya tsaya ɗin nan, wato da zai tsallaka wurin ya je can din, wato zai ƙone ne kamar ka fisgo gashin kanka ɗaya ka jefa shi a cikin wuta, yadda zai narke ko to kasa ba za gani ba. To haka Jibrilu zai narke da ya tsallaka nan ɗin. Wannan guda uku kenan. Sai martaba ta huɗu ta ƙarshe, shine martaba ɗan adam. To su kam ɗan adam shi kaɗai ke iya tafiya ya wuce da'iratul af'ali, ya wuce da'iratul asma'i, ya wuce da'iratul sifati, ya riski da'iratul zati, har ma ya wuce ya shiga ya riski sirrul zati, ya kai ga nurul zati. Ɗan adam ya wuce nan ɗin har ya je ƙudusiyatu zati, ya shiga cikin zarrori. Ɗan adam tafiyarsa kai tana wuce nan, ya shiga ya je halara kafa, ya je akhfa. Ɗan adam na tafiya har ya je la la la. Saboda haka mun gode wa Allah da Allah ya yi mu cikin ‘yan adam. A ‘yan uwa, wato irin yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake magana soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda ya ƙare a cikin Annabi Muhammadu, yake nuna mana wato tafiyarsa cikin Annabi, kuma yake jawo hankalinmu cewa mu hau hanya fa. Wanda suka yi wato rauni a tafiya, yana motsar da mu mu yi da gaske. Wanda kuma ba su ma tashi sun hau hanya ba, yana kora mu hau hanya, domin nan ne wato inda Allah yake neman kowa. Saboda haka mun gode wa Allah. Shehu a soyayya, wato a fagen soyayya ta manzon Allah, sun yi musabaka shi da mazaje, amma shehu ya ɗauki tuta nan take. Kafin wasu su motsa a fara gudun, shi har ya isa wurin, ya ɗauki tuta. Shehu Ibrahim kenan. Saboda haka a wajen soyayya ya shafe kowa, ya shafe komai, sai manzon Allah kawai. Ya ce, fa'asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau Umma Kulsumin walau kana Maryama. Shehu ya ce na zaɓi soyayyar Mustafa, mafi zaɓuwar bayin Allah shine Annabi Muhammadu. Duna gairihi, ba waninsa ba. Walau Umma Kulsumin, ko da Ummu Kulsum, walau kana Maryama, ko da Maryam. Wace ce Ummu Kulsum? Ummu Kulsum ɗai ce daga 'ya'yan Shehu Ibrahim mata. Wace ce Maryama? Ɗai ce daga cikin 'ya'yan Shehu Ibrahim mata. Me yasa ne Shehu Ibrahim ya ware biyun nan, yayi magana, ya buga misali a kansu? Wato abu na farko, ita sai da Ummu Kulsum ita ce wadda ta fara haddace Alƙur'ani, ta fara zama malama a cikin 'ya'yan Shehu Ibrahim mata, har tana rubuce-rubuce a da'irar musulunci. Shehu Ibrahim yana son malami, saboda haka yake mata wani so na daban fiye da wanda yake wa 'ya'yansa mata. Sai da Maryam ita ce farkon wadda ta fara haddace Alƙur'ani a cikin 'ya'yan Shehu Ibrahim mata.
Shehu Ibrahim yana son mahaddacin Alkur'ani kamar yadda ke son sharifi. Saboda haka san da yake mata, dalilin da yasa ya buga misali da ita kenan, ita ma Sayyida Maryam. A nan a wannan fassara kenan wadda take gama gari. Amma fassara ta biyu ya ce, wato walau Umma Kulsumin, na zaɓi soyayyar Annabi, na fifita soyayyar Annabi akan komai, akan kowa, ba waninsa ba. Walau Ummu Kulsum, ko da Ummu Kulsum. Wace ce Ummu Kulsum? Duniya. Walau kana Maryama, ko da Maryama. Wace ce Maryamu? Ita ce lahira, aljanna kenan. Yace na fi son Annabi Muhammadu fiye da Ummu Kulsum, wato uwar tarkace, duniya kenan. Ummu uwa, Kulsum tarkace. Ta ɗauko musulmi da kafiri da mumini da fasiki da mutumin kirki da mutumin banza, duka mun haɗu wuri guda. Sai dai mu mun san inda muke, muna cikin auƙatun lahi, muna cikin ayyamun lahi. Mutanen banza su kan suna cikin auƙatun duniya, suna cikin ayyamun duniya, amma kuma a jirgi ɗaya muke tafiya. To saboda haka alhamdulillah mun gode wa Allah. To saboda haka duniya kenan ita ce Ummu Kulsum. Walau kana Maryama, ko da Maryamu ce. Wace ce Maryamu? Ita ce aljanna. A ce Shehu Ibrahim, aljanna ba? Ya ce eh, aljanna mana. Ai ko aljanna ce, na fi son Annabi Muhammadu fiye da aljanna. Shehu Ibrahim ce to ai bari ka ji, ita aljannar ai ba dan Annabi Muhammadu ba, ita ma da bata zama aljanna ba. Yace walau laltizazin fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuld kullu mubassari. Yace ba dan jin daɗi ba, bi nurihi, da hasken manzon Allah a cikin aljanna katan gaba ɗaya, da dukkan mai basira in aka ce ya zaɓa ga Annabi Muhammadu ga aljanna, ai ba zai zaɓi aljanna ba ya bar. To ita aljanna ba dan a ga Annabi a cikin ta ji daɗi ba, da mai basira kan ba zai zaɓi ya shiga aljanna ba. Saboda haka ya ce san da muke mu shiga aljanna, ai saboda hasken Annabi Muhammadu. Ita aljanna ƙanshinta na Annabi Muhammadu ne, daɗinta na Annabi Muhammadu ne, kyanta na Annabi Muhammadu ne, kwarjininta na Annabi Muhammadu ne. Komai da ke cikin aljanna na Annabi Muhammadu. Da ka ware shi daban, ka aje ta daban, sai ta koma honko ita aljanna ɗin. Ka aje Annabi Muhammadu a nan, ka aje aljanna a nan. Shehu Ibrahim misali ne yake mana, ya ce a ce ka zaɓa, in dai kana da hankali, wani za ka zaɓa? Annabi Muhammadu kam shi za ka zaɓa, domin inda Shehu yake ai nan Borno take, inda Annabi yake ai nan aljanna take. Saboda haka nan ne jannatul ma'arif, waccan ku aljanna jannatul zakharif. To mai hankali kam baya roƙon jannatul zakharif, sai dai jannatul ma'arifi, ita kuwa tana gidan Annabi Muhammad. Saboda haka mun gode wa Allah. Shehu ce kai birin gaya maka, ya ce fa wallahi ma fil qalbi hazzun li ghairihi wa ghairu rasulillahi laysa. Yace na rantse da Allah, ma fil qalbi hazzun li ghairihi, hazzun rabo na soyayya, li ghairihi ga wani Annabi Muhammadu ma babu, fil qalbi a cikin wannan zuciyar tawa. Me yasa Shehu ya faɗi wannan? Yace fa gairu rasulillahi, wani manzan Allah, laisa, ya gama fa. Lita'lama din ta tamimul baiti ne kawai, ko ka zo da shi ko baka zo da shi ba, shi dai ma'anarsa ta fita, ya gama. A gairu rasulillahi, wani manzan Allah, laisa babu, ba wani manzan Allah sai shi kawai, shi kadai ne. Wato a nan misali ne Shehu yake mana, ka gane matsayin Annabi Muhammadu, sai ka gano cewa ba abin so, ba abin nema, ba abin kwaɗayin ka samu sai Annabi Muhammadu kawai. Saboda duk abin da ka kama da ba shi ba, sunan abin babu, shi kadai ne akwai. Misali nan Shehu ya ce mana wani Annabi Muhammadu laisa babu, kamar ka zana dogon alif haka a lissafi, ba ɗaya kenan ba? Idan ka ƙara zero nawa lissafi? 10 kenan. In ka ƙara zero na biyu nawa lissafi? 100. Ka ƙara zero na uku nawa ne lissafi? 1000. Mu tsaya dubun ya isa. Sai ka dawo ribas kuma, sai ka ɗauke zero ɗaya, sai a bar zero biyu da alif a tsaye, nawa ne lissafi? 100. Sake ɗauke zero ɗaya, sai a bar alif da zero ɗaya, nawa ne lissafi? 10. Ɗauke ziron, sai wannan alif, nawa ne lissafi? To tunda muna maganar Annabi Muhammadu ne, ba za a ce ɗaya ba, sai dai a ce guda. Annabi Muhammadu guda ne, ba ɗaya ba. Da Hausa in ka ce ɗaya akwai biyu, biyu akwai uku, sai inda ka gaji lissafi. Amma in ka ce guda da Hausa ba ci gaba, lissafi ya ƙare.
Annabi Muhammadu kenan. Saboda haka da Larabci ma haka abin yake. Idan ka ce wahid, isnaini, salasa, arba, khamsa, har inda ka gaji lissafi. Amma da Larabcin ka ce ahad, guda. Don haka Allah da ya tashi faɗa kansa sai ce qul huwallahu ahad, ka ce Allah guda, ba ɗaya ba. To shi ma Annabi Muhammadu a nan wato ɗaya ne. To a nan wannan alifin, dogon alif, shine fa Annabi Muhammadu. Yanzu da za ka yi ta zero zero zero, ka cika duniya zero, sama da ƙasa duka zero, sai ka ɗauke wannan alif ɗin, ya sunan lissafi? Babu. To wannan duk wanda ba Annabi Muhammadu ba, to shine wannan zero ɗin. Annabi Muhammadu shine wannan alif ɗin ake abin da shi yake faɗa ke ba gairu rasulillahi laisa, wani manzo Allah da ka ɗauke shi shine wannan alif ɗin. To wani annabi kan laisa babu, sai kaga ba kowa. Fanko za ka ga wurin kawai ba kowa. Wannan kenan Annabi Muhammadu kenan. Saboda haka Shehu Ibrahim a cikin tafiya ta cikin soyayyar manzo Allah sallam yana wasa wato hankulan mazaje ne, domin ka himmantu ka yi da gaske, ƙofar hayyau ɗin nan ba a rufe ba, mazaje na tafiya inda ake tafiya. Mun gode wa Allah da ya sanya mu cikin masoyansu, ko da muke ragage ba ma iya tafiya irin wannan ɗin, amma muna godiya ga Allah. Saboda haka ne na roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan soyayya, ya raya mu kuma kanta. Abu na uku shine wanda na yi mana magana, na ce zan yi mana magana ne a cikin sha'anin wannan tafiya tamu ta ɗariƙar Tijjaniya. Na ɗan motsa mana wancan ne saboda kar a ce ai maulidin Shehu Ibrahim aka zauna amma ba a ce wani abu ba. Amma abin da nake so in ja hankalinmu saboda mahimmancin wannan ibada da muke cikin ta ɗariƙar Tijjaniya. Maulamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, farkon littafin da ya fara rubuta a rayuwarsa a duniya wato shine littafin Ruhul Adabi. Wani littafi ne ɗan ƙanƙani, wato in ka gan shi a gani na ido, amma loma ɗaya ne da ƙuna. Wannan littafin za ka sa malami ya tara fannonin karatu, amma in ka sa masa wannan littafin ba zai iya fitar maka ma'anonin da Shehu Ibrahim yake nufi ba a cikinsa. Sai dai in ka haɗu da ɗan Shehu Ibrahim ɗin, ko ɗansa na tsatso, ko ɗansa wato na me, na ruhi. Shikenan yanzu nan sai su fitar maka ce ga yana nufin kaza da kaza da kaza, amma za ka kai littafin a gaban malami mutafannini na ilimi, amma ya kasa fitar maka da abin da wannan littafi yake ɗauke da shi. Yan warƙoƙi ne wanda kamar a sa kuli a kwaɗe maka su ka cinye, amma fa babban littafi ne, shine farkon littafin Shehu. Abin da ya fara faɗa a cikin littafin shine yanzu nake jan hankalinmu. Yace nasihatun minni ila ikhwani faltamsiku dariqatat Tijani dariqa mahadil fadd war rilwani ussisa bis sunnati wal furqani. Yace dariqa daga nasiha daga gare ni, ni Shehu Ibrahim, inji Shehu Ibrahim, ila ikhwani, zuwa ga yan uwana. Suwaye yan uwansa? Yana nufin yan uwansa na haihuwa ba su kadai ba, yan uwansa kabilar Walhu ba su kadai ba, yan uwansa mutanen Senegal ba su kadai ba, yan uwansa yan Afirka ba su kadai ba, kai dukkan muminan duniya da su Shehu yake magana. Allah ce innamal mu'minuna ikhwa, muminai yan uwan juna ne. Saboda haka ce ila ikhwani, zuwa ga yan uwana. Menene nasihar? Yace fassamsiku dariqatat Tijani, ya ce ku yi riko da dariƙar Shehu Tijani. Dariƙan nan ya ce dariƙa mahadhal fadl war rilwani, dariƙa ce ta tsantsan fadalar Allah, ba dariƙar falala ba, ta tsantsan fadala, tatacciyar fadala ta Allah, war rilwani, da kuma samun yarda Allah. Kamar mai tambaya tambayi Shehu Ibrahim ce wai dariƙan nan taku shin kam ko tana da hujja Qur'ani ko hadisi? Shehu ce na'am, ussisa bis sunnati wal furqani, an kafa foundation ta da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wal furqan, da kuma alqur'ani. Na taba zuwa Lagos, ina majalisi irin wannan, wata zawiya suka ce in magana cikin ɗariƙar Tijjaniya. Da na zo na ce zan magana ɗariƙar Tijjaniya, kai dukkan ɗariƙun ma 313, na ce zan fito da su in Allah da cikin Alƙur'ani, kuma zan magana a cikin Tijjaniya a cikin Ƙur'ani da hadisi. A'a, akwai wani masallaci yana kusa da wannan zawiyar, shi wannan masallacin na wayansu mutane ne wanda suke inkarin ɗariƙa, suna ga ɗariƙar ma ba ita, asalin gaba ɗaya ba ita, balantana kuma ɗariƙar Tijjaniya. Saboda haka suna jin ina faɗar wannan magana da limaminsu Da su ɗin gaba da suka yi ta gangarowa, suka zo muka cika zawiyar mu da su. Akwai wani titi a wurin kamar wannan, sai da aka kashe titin gaba ɗayansa, saboda na ce zan magana a cikin ɗariƙar Tijjaniya da ɗariƙu a cikin Ƙur'ani da hadisi. Na yi majalisi na gama. Daga nan sai shi limamin su ya matso wajen muƙaddamin zawiyar, ya ce da irin wannan malamin kuke kawowa yake wa'azi a nan, tun da shi wa'azi ya sani ba majalisi ba. Ya ce da irinsa kuke kawowa ya yi wa'azi irin wannan, ya ce da ba mu yi rigima da ku ba. Saboda ya ce zai magana a cikin ɗariƙa, kuma ƙur'ani da hadisi, kuma ya ba da hujja. Duk abin da ya magana cikin ɗariƙa ya ba da hujja ƙur'ani da hadisi. Ya ce ko da mu ba mu yadda ba, shi dai ya ba da hujjojinsa ya gamsar. Abin da ya faɗa kenan. Saboda haka, wato mun gode wa Allah, duk abin da ke cikin ɗariƙar Tijjaniya muna da hujjarsa ƙur'ani da hadisi. In ko abin muka kasa samo masa hujja ƙur'ani ko hadisi, ba shakka wannan abin an ƙirƙire shi ne aka danganta wa Shehu Tijjani, amma asalinsa ba cikin ɗariƙar Tijjaniya yake ba. Shehu Tijjani an tambaye shi radiyallahu ta'ala anhu, aka ce ayi ku zabo alaika, Shehu ta yi ai maka ƙarya? Ya ce to ga ma'auni zan bayar. Ya ce iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Yace idan kuka ji an faɗi wani abu daga gare ni, ni Shehu Tijjani, inji Shehu Tijjani, ya ce to ku auna da ma'aunin shari'a. Menene ma'aunin shari'a? Ma'aunin shari'a wato shine Qur'ani da hadisi, shine ma'aunin shari'a. Yace ku auna da wannan, fama wafaka, abin da ya dace da wannan, fa khuzuhu, ku karɓa, wa ma khalafa, wanda ya saba wa Qur'ani da hadisi, fatarku, Shehu ce ku bashi. Wannan yana nuna ashe ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta ilimi, ɗariƙa ce ta malamai, duk abin da ke cikinta akwai hujjarsa Qur'ani da hadisi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun san hujjarsa Qur'ani da hadisi ko menene in dai akwai shi a cikin Tijjaniya. Domin na yi magana doguwa a lokacin, har kyalle sai da na kawo hujjarsa cikin Alƙur'ani na gaya masu. Wannan kenan. Na ce ɗariƙa a misalan irin abin da na faɗa, na ce ɗariƙa gaba ɗayanta wato 313 ne, adadin mursalina, wato abin da yake ɗauka kenan. Wato manzo Allah sallam shine ƙarshen annabawa, shine ƙarshen mursalai, daga shi ba wani annabi ba mursali. To haka za a bar wannan al'umma ta tafiya haka? Ba za a bar ta haka ba. Saboda haka sai aka buɗe ƙofar wulaya, sai rinka ba su ɗariƙu ɗai ɗaya har aka zo kan Tijjaniya aka yi khatama da ita. Yace Qur'ani ma ya faɗi wannan. Annabi Musa, hikaya ga Annabi Musa, lokacin da ya fita zai tafi hijira, wato sai Fir'aunu ya biyo shi ta baya. Da suka je can gaba ga teku a gabansu, a bayansu ga Fir'aunu. Idan suka fada ruwan su hallaka, in suka tsaya Fir'aunu ya cin musu ya hallakar da su, ya za a yi? Suka ce Annabi Musa, ya za mu yi? Sai ce kar ku damu, inna ma'i rabbi sayahdi, tare da ni akwai ubangiji na zai shirye da ni da sannu. Ya za a yi? Ubangiji ya ce kuka dawo waje na ga yadda za a yi. Sai Allah ya ce nan take ce wadrib lahum dariqan fil bahari yabasa, yace ka buga musu hanya a cikin wannan tekun da yake gabanka, hanyar ta zama busasshiya. Abin da yasa Allah ya ce yabasa, wato in ruwan ya buɗe hanyar ta fito, wurin tabo ne. Tun radda Allah ya saukar da ruwa ya kwanta wurin, bai sake ganin rana ba sai ran nan. Saboda haka idan Allah bai mai da shi busasshe ba, tabo ne, in suka shiga za su kafe a cikinsa. Saboda haka Allah ya ce yabasa. Saboda haka Nabi Musa ya dake kogin, sai ya haka ya haka, ya ba da hanya 12, adadin kabilun Banu Isra'ila, wata su kabila 12, kowace kabila hanya da za ta bi ta wuce daban sabanin wannan yar uwarta. Ruwa da ya haka kaman gidan gilas, nanan suna ganin nanan, nanan suna ganin nanan, domin kada a bar shi a haka, wannan su zaci wannan sun hallaka, ko wannan su zaci wannan sun hallaka. Da suka gama suka wuce. To shi Alqur'ani yana magana da'irori guda uku. Yana magana kan da'iratul amsi jiya, da'iratul yaumi yau, da'iratul gadin gobe. To amsi jiya tun daga Annabi Adamu har kan Annabi Isa duka jiya ne, jiya ne. To da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bayyana bayan Annabi Isa, to an shiga cikin alyaumu, jiya ta ƙare. To tun daga wannan lokacin yau shekara 1400 da wasu abubuwa a sama da yawa, wannan har ya zuwa yau ɗin nan, to duka muna cikin alyau, alyau. Haka nan da an yi busa ta farko aka yi tashin duniya, muna cikin alyauma.
Ba za ta ƙare ba ita al-yawma, a yau ɗin nan, sai an yi busa ta biyu wadda za a shiga cikin tashin alkiyoma. To rannan yau ta ƙare, an shiga gobe, goben da ba gobe a bayanta. Ita ce goben, ita ce waccan ta alkiyoma. Saboda in aka ce gobe Asabar za a yi kaza, idan mun je Asabar ya sunanta? Yau. Goben ta yi gaba. Sai to Lahadi kenan za a yi kaza gobe Lahadi, in an je Lahadi ya sunanta? Yau. Goben ta yi gaba. Ba a iya riskar ita goben sai ranar alkiyoma za a riski goben. Wannan ke to saboda haka har yau ɗin nan muna cikin al-yau yau. To wannan ayar ka ɗauko ta, kowace aya ma ta Alƙur'ani haka take tafiya, ta yi maganar jiya, ta yi maganar yau, ta yi maganar gobe. To an gama jiyan, muna cikin yau, gobe ko bata zo ba, tunda bata zo mu bar maganar ta, mu ɗauki yau ɗin. To wannan ayar sai ka aje ta a yau. Da Allah ya ce wadrib lahum, wannan lamirin Annabi Musa, anta ya Musa, ka buga masa hanya. To dawo da lamirin ga Annabi Muhammadu. Idrib din sai ya ɗauki ma'anar ij'al, ka sanya lahum, wannan al'ummar Annabi Musa, to ka dawo da lamirin ga mu al'ummar Annabi Muhammadu, ka sanya masu ya Rasulallah, wato ɗariƙan ya faɗe ta da sunanta ɗariƙa, ya kawo ta munakkara saboda ɗariƙun suna da yawa, don haka ya kawo ta munakkara. Ya ce ɗariƙan fil bahari, a cikin wannan tekun. Wanne ne baharin? Ko ka ce baharul shari'ati ya ɗauka, ko ka ce baharul hakikati ya ɗauka, duk wanda ka ɗauka ya yi daidai. To kamar manzala ya tambaya ce ɗariƙar guda nawa zan ba su ya Ubangiji? Sai Allah ya ce ka ba su yabasa. Yabasa zamanin Annabi Musa busashe, yabasa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa ramzi ne na adadin ɗariƙun da zai baiwa al'ummarsa. Yabasa wato 313, ya ɗin ta baka 10, ba ɗin ta baka 2, mun samu 12, sin ɗin ya baka 300, mun samu 312, ga alif a ƙarshe ɗaya, nawa kenan? 313. Wannan su ne adadin ɗariƙu wanda Allah ya ce Annabi Muhammadu ya bamu mu al'ummarsa. Saboda haka aka yi khatama da ɗariƙar Tijjaniya. To irin wannan misalan su ne na rinka yi a cikin wannan majalisi. Saboda haka wato ɗariƙar Tijjaniya, Shehu ya ce ussisa bis sunnati wal furqani, an kafa foundation ta da sunna ta ma'aiki da kuma alqur'ani. Ɗariƙar Tijjaniya wato ita ce majalisar ɗinkin duniya ta baɗini. Komai ka sani biyu ne, komai biyu ne. Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini, komai biyu muka yi, mace da namiji, mace da namiji, a na zahiri da na baɗini. Muna fira da wani sharifi haka, muna ɗan barkwanci wasa da shi, sai na ce komai biyu ne. Sai sharif ya ce ah, komai fance komai biyu ne. Sharif, duk abin da kake so a nan ka ɗauko shi, ka ce ga kaza, in gaya maka na biyunsa ko menene a nan. Sai ya ce da ni, dama ana mana gyaran mota, mun tsaya mota mu ta samu matsala. Sai ya ce wannan mota mace ce ko namiji? Na ce sharif, mace ce. Ya ce ina namijinta? Na ce namijinta bari ka ganin an gyara motar, direba zai shiga, in ya shiga ya buga ta yana haka yana haka, shine mijinta. Barbara ce yake yi shi mijin nata, yanzu nan za ta yi ciki. Menene cikin? Tafiyar. Yanzu nan za ta haihu. Menene haihuwar? Ta kai ku inda za a je, sai a ce an zo a sauka, ta haifa ɗa kenan. Wannan kenan. Na ce sharif, kawo wani ma. Ya ce ana yadda. Na ce in ka ga ɗalibi gaban malami, to malamin shine miji, ɗalibin shine mata. Yana barbararsa ne, zai ciki yanzu nan, sai kai ɗalibin ya haihu, sai ka ji shi ma ana kiransa malam. In ka ga ɗalibi ya ɗauki littafi yana nazari, to ɗalibin yanzu shine miji, littafin shine mata. Yanzu nan sai a yi ciki, fa'idar da za ta fita da zai gane shine 'ya'yan da aka haifa. Ya ce to komai ma biyu ne. Wannan kenan. To saboda haka wato ɗariƙar Tijjaniya wato ita ce majalisar ɗinkin duniya, ba ma a dunkulanta ba, da'irar wazifa kaɗai da muke karanta. In ka ɗauki ƙasashen duniya wanda majalisar ɗinkin duniya ta zahirin ta yadda da ƙasashe ne, mu aje wanda ba su yarda da su ba kamar ƙasar Falasɗin, mu aje wannan. Wanda suka yarda da su ɗin ƙasa 192 ne daidai wannan. To a nan wato in ka zo da'irar wazifa, adadin wannan ƙasashen shi muke fitarwa a cikin abin da muke karantawa a da'irar wazifa. Idan ka ɗauki istighfari da muke a wazifa, nawa muke karantawa? 30. Salatul fati nawa?
50, nawa kenan? 80. Sai ga la ilaha illallah 100, nawa kenan? 180. Ga jauhara 12, nawa kenan? To wannan shine adadin ƙasashen duniya, 192. To Majalisar Ɗinkin Duniya waccan da take da headquarter a Amurka, yau da za ta wargaje, duniya ba za ta zauna lafiya ba. Me yasa? Saboda wannan ƙasar tana jin haushin waccan ƙasar, amma tsoron Majalisar Ɗinkin Duniya ke hana ta auka mata. Don aka ce ta wargaje, to za a yi ta fada wa juna kenan, duniya tsarin ta sai wargaje. To wannan ita ce ta zahiri, amma da'irar wazifa ita ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta bani. Wallahi a yau da mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya za mu yi ittifaki a ce duk ɗan ɗariƙa a duniya kar wanda ya karanta wazifa awa 24, wallahi duniya ba za ta zauna, wargajewa za ta. Wannan domin manzo Allah sallam ya ce wato wannan duniya ba za ta tashi ba sai an rasa masu la ilaha illallah ko mutum ɗaya. Mu ne kenan yan Tijjaniya. Yaushe za mu daina la ilaha illallah? In ko muka daina, to dole ko a wargaje. Annabi ne ya faɗi wannan. Saboda haka abin da muke samu kenan. Sannan in ka dawo cikin ita da'irar wazifa kadai, istighfari 30 da muke karantawa ɗin nan, meye ramzin sa? Ramzin 30, wata na musulunci wanda yake sama yana yin 30 ko kuma 29. Asharu hakaza wa hakaza wa hakaza sau uku, 30. Asharu hakaza wa hakaza wa hakaza, sai makale ɗaya, yau kaga 29 kenan. Wata yana 30 kuma yana yin 29. Da yake muna magana kan fadala ne, to sai mu dawo mu ce wato 30 kowane wata mun ɗauke shi 30. To istighfari 30 da muke yi a wurin Allah sai ce ku rubuta sun yi kwana 30 suna istighfari, ko sakan ɗaya bai tsere mana ba. Dariƙa mahadil fadd war rilwani, da Allah bata zama dariƙa tsantsan falala ba. Sai mu jo salatul fati da muke karanta 50. Nawa ne 50 muke karantawa? To menene ramzin 50 din a wurin Allah? Wato mu mun karanta 50 haka a lissafin mu na carbi, amma Allah zai ce ku rubuta salati 1000 suka karanta. Me yasa? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asharan, wa man salla alaihi asharan sallallahu biha mi'atan, wa man salla alaihi mi'atan sallallahu biha alfan, wa man salla alaihi alfan zahamat katifuhu katifi ala babil jannati. Yace wanda ya man salati ɗaya, Allah zai man salati 10, wanda ya man salati 10, Allah zai man salati 100, wanda ya man salati 100, Allah zai man salati 1000, wanda ya man salati 1000 za mu shiga aljanna ni da shi kafaɗa da kafaɗa, in ji Annabi Muhammad. To kai dan ɗariƙar Tijjaniya, bari ka ji, ko ka sani ko baka sani ba, kullum ne sai ka yi wa Annabi Muhammad salati 1000, kuma salatul fatihi 1000, ko ka sani ko baka sani. A ina? A da'irar wazifa kadai. 50 din da muke karantawa mu a lissafin mu na zahiri, amma a wurin Allah zai ce mala'iku ku rubuta 1000. Wato ramzin 50 din ake bugawa 50, naqra'u salatul fatih 50 marratan. Kha hakarin mai ruwa 600, min jaye 40, 640, sin din 300, mun samu 940. Sai ga ya a bayan sin 10, nawa kenan? 950. Ga nu'ara a ƙarshe, harafin 50 a 50 ne, nawa kenan? 1000 kenan daidai. Saboda haka a da'irar wazifa kadai ɗan ɗariƙa Tijaniya ka yi wa Annabi Muhammadu salati 1000 kuma salatul fati. Wannan bai zama ɗariƙa mahadal fadl war rilwani ba? Ya zama haka. Sai la ilaha illallah 100 da muke kara, menene ramzin 100? 100 da larabci sai a ce mi'atu, mi'atu. Buga ramzin mi'atu din, min ya baka 40, alif ya baka ɗaya, takurin ka ɗauke ‘ya'yayen nasa sai koma haƙuri, to biyar kenan. Nan ga 41, ga kuma biyar, nawa kenan? 46. Dawo da wannan dige-digen na takurin guda biyu, alif alif ne guda biyu, shigar da su cikin lissafi, sai ga mun samu 48 kenan daidai ko? Ka ɗauki sa'o'in dare awa 12, sa'o'in rana awa 12, in ka haɗa awa 24 na zahiri. Ɗazu nake gaya mana komai biyu ne, to akwai na baɗini, lissafin na turawa, shi kuma yunayyar kenan. Shi kuma in ka ɗauka shi ma yana da awa 24, ga 24 ga 24, 48 kenan. Shine ramzin mi'atu, 100. Saboda haka Allah zai ce ku rubuta mala'iku sun yi sun awa 48 suna la ilaha illallah ba yankewa ko da sakan ɗaya. Mu kenan yan Tijjaniya a da'irar wazifa kadai. Bai zama ɗariƙa mahadal fadli war rilwani ba? Ɗariƙa mahadal fadli war rilwani wannan san a kace wai Ina kuka samu wannan ninki? Mu ce Allah ne ya gaya mana. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninkawa ga wanda ya ga dama. A'a, tunda salatin annabi ne ko la ilaha illallah ne, a nan ko an gaya maka ko ba a gaya maka ba, Allah ya ga dama ya ce a ninka, ya ka iya, dole ka karɓa. To daga nan sai mu shiga Jawharatul Kamali. Jawharatul Kamali 12 muke karanta. Menene ramzin 12? 12, in ka ɗauki shekara tana da wata 12. Kowace jauhara guda ɗaya tana baka sirrin khilafa ne na wata guda. Saboda haka jauhara 12 mun samu sirrin khilafa na wata 12, shekara guda kenan. Saboda haka in ka koma baya ka ɗauka istighfari 30, wato da'ira ce ta qurbaniya. In ka ɗauki salatul fati 50, da'ira ce ta fardaniya. In ka ɗauki la ilaha illallah 100, jami'iyya ce. In ka ɗauki jawharatul kamali, sirrin khilafa ne. Ashe a da'irar wazifa, duk wanda ya halarci wazifa aka gama, a nan take da kata mun tashi, wato za ka tashi ne kai kudubu ne, kai fardu ne, kai jami'u ne, kai khalifatu ne a da'irar wazifa. Saboda haka nake mamaki wanda yake ganin in ya ce shi Ibrahim kudubi ko ya ce shi gausi, kamar ya ƙura lamba. Haba, ai demotion kai masa. Da za ka zo gaban Shehu Ibrahim ka ce shi kudubi ko gausi, zai kalle ka ne kawai murmushi, sai ga kai wani iri ne kai. In ya ga irin kai tafiya irin tawa ce, baka san inda aka saka gaba ba, sai ya rabu da kai kawai a iya matsayinka. Amma shi kam ya wuce nan. Misalin ka da ka ce Shehu Ibrahim kudubi ko gausi, kamar wato mutumin da ya san wani ma'aikacin ɗan sanda, ya san shi a inspector, haka ya san shi, suka rabu da shi, ya yi wata tafiya, ya daɗe, da ya dawo, ashe wannan inspector har ya koma inspector general. Da ya zo suka haɗu da shi suna gaisuwa, ya ce, "A inspector, ina kwana ko ina wuni?" Da Allah yaya zai ji shi inspector general an ce shi inspector? Ba demotion aka yi masa ba, amma zai kalle ka da kyau, ca, "Oh, wani ne, lafiya?" In ya gane cewa kai a iya mukaminsa da ka san shi kenan, baka san ya ci gaba ya je wancan mukami ba, sai maka afuwa. Amma yanzu wani ɗan sanda ya zo ya ce da shi inspector, ai ba zai ce, dole a hukunta shi, ko ba haka ba? Wannan ke to haka Shehu Ibrahim iya matsayinsa. Ba inda Shehu Ibrahim ya rubuta, ga mahaddata diwani, ba inda ya rubuta a diwani ya ce shi kudubi ne ko kuma gausi ne, babu. A littafansa duka ba inda ya rubuta kudubi ko gausi. Amma martaba biyu ya faɗe su da kansa. Ya faɗi martaba khilafa, ya faɗi martaba kuma ta ubudiyya. Martaba khilafa yana cewa, "Ra'aitu Rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati mukhallas." Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nassa bi annani, ya tabbatar ni ɗin nan Ibrahim Kaulaha, in ji Shehu, yace safirun lahu, ni ne jakadansa, fil kainati, a cikin kainat. Menene kainatu? Alkaunu kullu ma siwa wallahi, duk abin da ba Allah ba shine kaunu. To yace manzala ya gaya masa shine wakilin annabi a cikin wannan kaunu din, mukhallasu, mai tataccen wakilci. Ka je Shehu Ibrahim, abin da duka fada ni na fada, abin da kai ni na yi. Shehu Ibrahim kenan. Martaba khilafa wannan ya fada. Sannan ya faɗi martaba ta ubudiyya, yace fa inniya Abdullahi atalu kitabahu. Yace ni Abdullahi ne. A ce Shehu Ibrahim, wannan martaba ce fa wadda hatta Annabi Muhammadu na murna da Allah ya gaya masa haka. Fa innahu lamma qama Abdullahi, subhanallazi asra bi abdihi. Wannan martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana murna da wannan sunan. Duk a sunayensa ya fi so ka ce shi Abdullahi fiye ma da ka ce da Muhammadu ko ka ce Ahmadu ko ka ce Muhammadu. Sai ga Shehu Ibrahim na cewa inni Abdullahi, ni Abdullahi. Ya ce ya kai ka zama Abdullahi? Ya ce i atalu kitabahu, domin ina karanta littafinsa. A wannan fassara kenan. A fassara kuma wadda za ta yi ma'ana da maganar da muke wadda ta dace da ita, atalu shi fi'ilin tala ya karanta, tala ya bi, ya talu yana karantawa, ya talu yana bi. Kitabu yakan zo littafi, kitabu yakan zo tajalli. To a nan tala ɗin ba na karatun ba ne a wannan ma'anar da muke magana, na bi ɗin ne. Kitabu wato shi kuma ba na littafi ba ne, a'a, kitabu tajalli ne.
Atalu, ina bibiyar kitabahu, ma'ana tajalliyatahu, dukkan tajallin Allah, duk abin da ya saukar man, tajallin jalala, tajallin jamala, Shehu ce na yadda na karɓa. Labas ya ce wa azkuru baitan qila qabli fa innahu maqali wa hali halat adh-dhiki wa dhanki idza kanat al-aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasirru wa ma yubki. Yace ina fadar wani baiti wanda an taba fadarsa kafin ni. Ashe baitin ba Shehu Ibrahim ne farkon rubuta shi ba. Wanne ne baiti? Yace kila qabli, an taba fadarsa kafin ni, amma fa innahu maqali, zance na ne, wa hali, hali na ne, ko da ba a fade shi ba a can da, in na zo sai na fade shi, domin zance na ne, hali na ne. Wani baiti? Yace idza kanatil aqdaru, idan dai kaddarori, min malikil mulki, daga mamallakin mulki suke zuwa, ma yasirru, abin da ke faranta ciki, wa ma yabki, da abin da ke sa kuka, fasiyani indi, daidai suke a guna, inji Shehu Ibrahim. Saboda ya taka wannan martaba ta ubudiyya. Shehu aka ce me yasa aka yi maka ba daidai ba, baka ramuwa? Yace tsoron abu biyu. Na farko ina tsoron shirka, na biyu ina tsoron zalunci. Shehu kaman yaya fa? Yace shirka na san ba kowa ba komai sai Allah. In na ga wanda ya man, ai na masa shirka. Idan ko na san ba wanda, ba kowa ba komai sai Allah, shi ke komai, in na ce wane ne ya man na rama, wai ya man, a'a, na zalunce shi, domin ba shi yayi ba, Allah ne yayi. Wannan muradi muradul haqqi wal abdu kal qalam. Yace muradi na muradin Allah, shi bawa kaman alƙalami ne. Alƙalami komai kyan fekuwarsa, in ka aje shi ba zai iya rubuta kansa ba, ko ba haka ba? Amma sai aka ɗauke shi aka yi rubutu, gwanin rubutu aka ba shi ya rubuta, ya rubutu mai kyau. Da Allah, da alƙalamin da marubucin, wanne za ka yaba masa? A marubuci mana. Alƙalami kan ka aje shi zai iya rubuta kansa? Ashe marubucin za ka yaba masa. Alƙalamin da za ka ba shi ga wanda ke koyon rubutu, in ya yi rubutu mara kyau, da alƙalamin da marubucin, wanne za ka zarga? Shi dai marubucin. To shi ne Shehu ke faɗa, muradi muradul haqqi fal abdu kalkalam. Yan uwa, saboda na san akwai wanda suka sun yi tafiya sosai, shi yasa wani lokaci nake abin nan haka, ai man afuwa. A wannan kenan. To saboda haka martaba ubudiyya, Shehu ya gaya ma kansa wannan a cikin diwani, saboda martabobin suna tafiya guda uku a haka. Akwai martaba ibadatu, akwai martaba ubudatu, akwai martaba ubudiyatu, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi a mukaminsa ya wuce ibadatu, ya wuce ubudatu, sai dai ubudiyatu. Wannan ita ce ya gaya ma kansa, ya ce wato inni Abdullahi, martaba ta ubudiyya. Wannan ba na so in buɗe ubudiyya, saboda akwai wanda ba zai iya ɗaukar abin da zan faɗa ba a cikin ubudiyya. To dole kuwa a tsaya bakin gaba, kar a shiga ciki kuma matsala ta faru. Wannan kenan, domin Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassunan. Yace kar ku tilasti kuyanginku akan zina in sun nemi kame kansu. Wanne ne kuyangi? Su ne mahajubai. Zina, ka gaya masu wato sirrin Allah shine zinar, inda sun kame kansu. Amma wanda ya kawo kansa ya ce so nake in sani, to ka shiga ɗaki da shi ka gaya masa. Wannan kenan. Amma ka faɗa a irin wannan mahalli, wannan kam Allah ya ce kar ku yi. To saboda haka mun bari Allah, ba za mu yi din ba. Saboda haka duka wannan ina ramzi ne, amma a ce a buɗe abin kam ba zai yi ba. Wannan kita saboda haka Shehu Ibrahim ya gaya ma kansa wannan martaba. To a Tijjaniya, a da'irar wazifa kadai, kai dan Tijjaniya ka samu wannan martaba, ka zama kudubu tun a da'irar istighfari, ka zama fardu a cikin salatul fati, ka zama jami'u a cikin la ilaha illallah, ka zama khalifatu a cikin jauhara. Da kuma abin yana kasuwa wajen gida huɗu ne. Wato shi a ainihin qurbaniya akwai ta da'iratul af'ali, akwai ta da'iratul asma'i, akwai ta da'iratul sifati, akwai ta da'iratul zati. Fardaniya ma haka, jami'iya din ma haka, ita ma khilafar haka. Wannan wanda suka san me nace sun ji me nace. Wannan kenan. To saboda haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu abin da yake faɗa kenan, ya ga ma kansa wannan. To a ɗariƙar Tijjaniya muka samu wannan. Yanzu nan muka gama zikirin Juma'a ɗazu-ɗazun nan. Zikirin Juma'a, wato alkhairin da ke cikin zikirin Juma'a ba kaɗan ba. Wato idan ka ɗauki kwanakin mako, za ga mako yana da kwana 7. Daga yanzu Asabar ɗin goben nan in ka fara lissafi, Zuwa ka je wato Alhamis har ka je ranar Juma'a, za ka samu kwana 7. Idan kai istighfari wato na safe na yamma, yana da rukunai uku. Salatin Annabi a istighfari wato lazimin safe da na yamma yana da rukunai uku. Istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah, uku kenan. Wazifa tana da rukunai huɗu. In ka ɗauka wato istighfari, salatul fati, la ilaha illallah, jauhara, huɗu kenan. Huɗu ga uku ba bakwai kenan ba? Su ne adadin kwanakin mako. In ka haɗa su a kullum, Allah zai ce ku rubuta masa ya yi lazimin safe, lazimin yamma, mun ɗauke shi ɗaya, ya yi wazifa, ya samu kwana bakwai, bakwai sau bakwai. In ka buga lissafi sai kuwa zazzaɗamun ya zama kwana 49 kenan. In ka zo ka halarci zikirin Juma'a, sai a ninka maka waccan bakwai sau bakwai, ka sake samun irinta a cikin da'irar zikirin Juma'a, nan ma sai ka samu bakwai sau bakwai, kwana 49 kenan. 49 sau biyu nawa kenan? Ya zama 98 kenan daidai. Kai ɗin da ka karanta sai a ɗauke kamar a da'ira guda ɗaya ko halara ɗaya, sai a jefa ka cikin lissafin, sai koma 99 daidai. To 99 ɗin nan wato da muka samu daga Asabar zuwa yau Juma'an nan, dukkaninmu yanzu an rubuta mu a wannan martabar, mun hau kan wannan 99. Menene ramzin 99? Shine ramzin Salihu. Salihu, sadin zai baka 60, alif ya baka ɗaya, lanja ya baka 30, mun samu 91, ga hasabi a ƙarshe takwas, zai baka 99 kenan. Saboda haka daga gama zikirin Juma'a, kai salihu ne, wannan salihu ne, wannan ma salihu ne, ni ma salihu, dukkanin mu salihuna ne, kuma ba mu roƙa ba, da falala ɗariƙa mahadal fadli war rilwani kenan. Saboda haka mun samu wannan martaba ce wanda annaba suke roƙon Allah, yana cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, Allah ka cika wa ina musulmi, ka riskar da ni cikin salihuna. To mu musulmi yan ɗariƙar Tijjaniya, a mako ɗaya ka shiga cikin salihuna. 99 nan, in ka ɗauke sifilin 90 ta koma tara, tara gida biyu 18, 18 wato abin take ramzi hayyu sunan Allah, ha takwas, yu ɗin 10, hayyu 18. Wannan ka zama rayayye, ruhinka ya rayu a mako ɗaya. Sannan in ka ɗauke sifilin 10 sai ta baka ɗaya, ɗaya ɗin ka jefa ta cikin takwas sai ta koma tara, ka tare muƙamatu dini gaba ɗaya guda tara. Wannan kenan. A da'irar musulunci akwai muƙamatu guda uku, a da'irar imani akwai muƙamatu guda uku, a da'irar hisani akwai muƙamatu guda uku. Na da'irar musulunci shine at-taubatu wal istiqamatu wat taqwa, uku kenan. A da'irar imani as-sidq wal ikhlas wat dumanina, shida kenan. A da'irar ihsani nan ma uku din ne, al-muraqabatu wal mushahadatu wal ma'rifatu, tara kenan. Wato a mako ɗaya kai ɗan Tijjaniya, wato da ka halarci zikirin Juma'a, ka zama wato ka samu martaba ta salihu, ka zama salihu, ka zo ka zama hayyu, raye, ruhinka ya rayu, kuma ka tare gaba ɗaya martabobi muƙamomi na musulunci na addini gaba ɗaya guda tara ɗin. Wannan bai isa ɗariƙa mahadal fadl war rilwani ba? Mun gode wa Allah a cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana. Yan uwa, ga lokaci yana matso mana, kuma dole ya zama na takaita mana a haka. Amma dai na guda guda da ke son shigar mana da ita yanzu, wannan zikirin da muka gama yana wurin Allah, yana can yana ci gaba da maimaita kansa ba tsayawa ila yawmil qiyamati, kuma ana zubawa ne cikin mizanin hasanar mu, mu da muka karanta zikirin Juma'an nan. Amma yanzu a wajen ba mun gama muka ce ba? To sadda muke karatun zikirin Juma'a, Allah ya ce ma indakum yanfadu, abin da yake gunku yana karewa, gashi ko mun kare din. To yanzu ko ya koma hannun Allah, wa ma indallahi baqin, wanzaje ne ba karewa. Saboda haka yanzu yana wurin Allah, yana ci gaba da maimaita kansa ba tsayawa ila yawmil qiyamati, kuma ana zubawa cikin mizanin hasanar mu, mu yan ɗariƙar Tijjaniya. Mun gode wa Allah. Dan adam ma ya irin wannan, in ka zo na'urar da ake matsa mai, za ga wani rubutu yana wucewa haka, yana wucewa haka. Wannan rubutun mutum ɗaya ne ya rubuta shi a lokaci ɗaya, sannan ga rubutun yanzu yana maimaita kansa. Muddin akwai wutan NEPA ko inji, za ga yana maimaita kansa, yana wucewa, yana dawowa, shi guda ɗaya ne. In dai ɗan adam ya yi wannan, yana maimaita kansa, ashe ko Allah ya wani abu ya je wajensa ya maimaita kansa, wannan haka ne kuma gaskiya ne. Saboda haka mun gode wa Allah da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin yan ɗarikar Tijjaniya. Allah ya raya mu akan ɗarikar Tijjaniya, Allah ya kashe mu akan ɗarikar Tijjaniya, Allah ya tashe mu ɗariƙar Tijjaniya. Zan ba mu fa'ida guda ɗaya, duk wanda ya je ya riƙe ya ci gaba da karantawa, insha Allah zai samu alkhairi mai yawa. Wannan shekarar da muke cikinta jama'a, a ramzin shekarar nan me take bayarwa bana? Dubu ɗaya da nawa? Da ɗari huɗu da me? Da 46. 1446. Wannan shine ramzin shekara bana, hijiriya ba miladiya ba. Saboda haka, na'am, ba magana za ka yi ba, kawai da ya wannan. Saboda haka, wato 1446 ramzin shekara bana ko Imam da zuka faɗa harka. Wannan shekarar ta bana, yadda muke ganin kunci a cikinta, haka kuma ta zo da luɗufi a ƙarƙashinta. Ɗazu nake gaya mana komai biyu ne, ƙunci, sauƙi wannan. To saboda haka, wato akwai wani abu a cikinta ita wannan shekarar da muke cikinta nan. Saboda haka jama'a, ina jawo hankalinmu da Allah. Ubangiji yana so in yayi ni'ima ka gode, in ka gode kuma ya ƙara maka. Abin da ya sa yau Najeriya muke daɗa shiga halin da muke ciki, ana ta wayyo wayyo rayuwa, rashin godiyar Allah ne. Saboda Ubangiji ya yi mana ni'imomi da yawa, amma mun kasa mu kwantar da hankulanmu mu gane ni'imomin da ya mana, mu gode masa, sai ya ƙara mana. Sai dai kullum butulci muke masa, ya yi ɗin mun nuna bai yi ba. Da Allah, yadda zan mana misali yadda za mu gane. Da Allah, yanzu da za a samu wani wali mustajaba ne, duk abin da ya roka yanzu nan Allah zai yi abin, ba sai gobe ba. Sai ya ce zan yi addu'a, na yi addu'a, kowa ce amin. Ya ce zan roki Allah a koma inda aka fito, buhun masara za a rinka sayansa 1,000 tak, buhun shinkafa Thailand za a rinka sayansa 1,000 tak, yadi komai tsadarsa 1,000 za ta yi maka babbar riga da ya ciki da wando 1,000 tak, komai girman bujimin sa za a sayar maka shi 1,000 tak. Kuma haka din ne, ai an yi haka baya ko? To za a koma wannan lokacin. Ya ce yanzu zan yi addu'a, kuma in yayi addu'a yanzu Allah zai yi abin, ba sai an jima ko gobe ba. Ya ce in na yi addu'a kowa ya ce amin. Ya ce amma na gama addu'a kuma zan sake addu'a ta biyu, zan ce Allah ka ɗauke kekuna, ka ɗauke babura, ka ɗauke motoci, ka ɗauke jiragen sama, ka ɗauke telefon, ka ɗauke wutar lantarki, ka ɗauke kaza, ka duk wannan abubuwa na zamani nan duka Allah ya ɗauke su gaba ɗaya, amma mu koma waccan arhar tada. Da Allah wanne za mu zaba? Wanne za mu zaba? Na'am? Wannan kaga ni dai kam na san mafi yawan mukan za mu zaɓi mu tsaya yadda muke nan, amma ba mu koma baya ba. Ah, to wannan fa ni'imomi ne fa na zana mana wanda yatsuna sun fi ƙarfi, ya fi ƙarfin su iya lissafawa ni'imomin Allah da suke cikinmu. Wata ni'imar baka ganewa sai ka rasa ta. Yanzu nan fawu aka ɗauke wuta, ni'ima ce ashe, sai da aka ɗauke sai muka ji mun dawo wani yanayi kuma. To saboda haka rashin gode wa Allah, ma'ana rashin tunani a cikin abin da ya mana na ni'imomi, muna gode masa, godiyar kuma ta aiki ba ta lafazi ba, shi yasa ake daɗa shiga halin da ake ciki. To amma ita shekarar yadda ta zo da wannan tajalli mai ƙarfi ake kowa ke ji a jikinsa, kuma haka ta zo da wani tajalli na jamala. A nan ita wannan shekarar sai ta zama kamar kuda. Shi kuda, wato manzala ya ce in ya fada cikin abin shan ɗayanku, yana fada ne da fuffukensa na hagu haka, akwai cuta a cikinsa yana saki a cikin abin. Ya ce to kar ka tsame ka jefar, ka dirmiyar da shi, ka danna shi ya nutse, sannan ka ɗauko shi ka jefar. Fuffukensa na dama yana ɗauke da waraka ta wannan cutar. Haka manzo Allah ya faɗa ko Imam, ko ba haka ba? Wannan kenan. To saboda haka a nan, wato in ka bari yadda ya haka ɗin nan ka ɗauka ka sha, to ko wata cuta za ta same ka, ko ka sani ko baka sani ba. Amma in ka bi yadda annabi ya ce, shikenan sai ka samu mafita. Wannan shekarar sai ta zo da fuka-fuki guda biyu, ta zo da sunaye guda biyu na zahiri da na baɗini.
Sunanta na zahiri daga aya Alƙur'ani ne, sunanta na baɗini ramzi ne yake fita ga ahalin baɗini, su kuma sun san me nake cewa. Sunanta daga Alƙur'ani, wata akwai wata aya da Ubangiji yake fada, yace inna hadha la rizquna ma lahu min nafat. Ita wannan aya ita ce sunan wannan shekarar da muke ciki, sunanta kenan na zahiri. Sunanta na baɗini sirru zarriyati, sirru wato daga nan kada in ka ɗauka sun ya baka 300, raɗin ta baka 200, mun samu 500. Ragowar abin da ke can in ka haɗa shi lissafin gaba ɗaya zai baka ramzin 1446 daidai. To haka wannan ayar inna haza la rizquna ma lahu min nafat, ita ma za ta baka 1446 daidai. Wato alif zai baka ɗaya, nunin ya baka 50, haza ha babba ya baka 5, zal ɗin ya baka 700, alif ɗin na farko ya baka ɗaya, alif na bayan zal ya baka ɗaya, la rizquna lamin ya baka 30, raɗin ta baka 200, zai raɗin ta baka 7, kafin ya baka 100, wannan nunin ya baka 50, alif da ke bayansa ya baka ɗaya, la rizquna malahu min jayan ya baka 40, alif da ke bayansa ya baka ɗaya, min jaye na biyu ya baka 40, nuni da ke bayansa ya baka 50, malahu min nafadin, nunin na biyu ko na uku zai baka 50, faɗin ta baka 80, alif ɗin da ke bayan fa ya baka ɗaya, dal ɗin na ƙarshe ya baka 4. In ka haɗa lissafin gaba ɗaya zai baka 1446 daidai. Abinda zai baka kenan sunan shekarar bana kenan. Wannan shine sunanta na zahiri. Wancan na badini mu rabu da shi, ahalin badini suka san me nace. Wannan ke saboda haka wannan sunan da ta zo da shi shi ke maganin tajallin da muke ciki. Saboda haka ita wannan ayar duk wanda yake nan ya ji, ko aka ɗauki wannan abun maganan nan majalisin nan ya kai masa ya ji wannan ramzin da wannan bayanin, na masa izini a karanta, saboda shi Alkurani gaba ɗayansa rahama ne, Annabi Muhammadu gaba ɗayansa rahama ne. Saboda haka mu ma da muke isar da saƙon Annabi, mu ma mu zama rahama mana. Saboda haka ne wato duk wanda ya ji wannan ya riƙe wannan ayar ya rinka karanta ta kullum. In za ka iya safa da yamma kullum ka karanta wannan adadin. Idan ku kai rago ne iri na, to ka yi ƙoƙari dai ka karanta ko sau ɗaya kullum ka karanta. Wanne ne adadin? Shine wannan adadin na shekara da muka fitar, inna hadha la rizquna ma lahu min nafat, wato 1446 daidai. Shine abin da kake karanta ita wannan ayar. Wannan adadin shi ake fitarwa, sai ka fara da shida din, sannan 100, sannan 40, sannan 400, sannan ka shiga 1000 din. Wannan duk wanda ya lizimci wannan, insha Allah abu na farko da zaka fara samu, zaka ji natsuwa a cikin zuciyarka. To abu na ƙarshe, ko kuma abubuwa da yawa da zaka samu, wasu abubuwan ma sai dai sun tabbata sannan ka gane, ko kuma ka tuno wani abun ma zai same ka ko zaka samu, amma ba ma za ka tuno wannan abun ne dalilinsa ba. To duk wanda ya ji wannan, na ba shi a rinka karanta kullum. Daga farko za ka karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fati ɗaya in za ka buɗe, sannan sai ka karanta wannan ayar, wannan adadin, ka fara da shida, ka karanta 40, ka karanta 400, ka karanta 1000. In ka zo rufewa ka ƙara Fatiha ɗaya, Salatul Fati ɗaya, ka rufe da wannan, ka roƙi Allah, shikenan. Duk wanda ya ji wannan na ba shi. Imam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara soyayya, Allah ya ƙara ƙauna. Shehu Malam Musa Kalla, Allah ya jaddada masa rahama, ya ƙara masa karama. Shehin mu ne ni da shi gaba ɗaya, mun sha a nononsa da yawa, wanda ke mun gode wa Allah. Shehu Musa Kalla, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Alfarma da sallallahu alaihi wasallama, iyayen mu su ma Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah da Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Alfarma na sallallahu alaihi wasallama, wannan zawiya taku Allah ya riko da wannan zawiya, Allah ya karfafe ku, wanda suke taimakawa Imamu da na'ibansa a cikin gudanarwa, Allah ya taimaka musu taimako hissan wa ma'anan, Allah ya taimaka maku gaba ɗaya, Allah ya riko da daman ku ya karfafe ku, Allah ya zauna da mu da ku lafiya. Wannan dan uwa namu da aka ɗaura masa wannan aure, Alhaji Faruku, Allah ya zaunar da shi da amaryarsa lafiya, Allah ya sa ta shiga cikin nasara, Allah ya sa matarsa ce har aljanna. Alfarma da sallallahu sallama, Allah ya sa gidan arzikinta za ta je, shi kuma Allah ya sa mata arzikinsa ce Alfarma na sallallahu sallama, yadda muka taru nan, kowa da bukatu bukatun na alkhairi, Allah ka biya mana. Abin da muke khaufi, Allah ka amintar da mu. Yan kasuwa a cikin mu, Allah ka kawo ciniki mai yawa mai albarka. Allah ka buɗe kofofin arziki, ka buɗe kofofin ciniki masu yawa masu albarka. Allah ka kiya asara, ka kiya dukkan abin ki. Wanda suke ɗalibai a cikin mu, Allah ƙara basira, Allah ƙara haske, Allah ka ba mu ilmin nafi, Allah ka ba mu ilmin taqwa, Allah ka ba mu ilmin ƙara shaidan wa nafsi. Alfarma da sallallahu alaihi wasallama, mun suke ma'aikata a cikin mu, Allah ka ba su ikon bayar da amana kamar suka ɗauke ta. Alfarma na sallallahu alaihi wasallama, Allah ka yi wannan taro namu albarka, Allah ka maimaita mana. Idan muka zo lafiya, Allah mai da mu gidajen mu lafiya. Kuma wannan soyayya tamu, Allah ya dore ta har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga yau ɗin nan kun ƙara masoya da mu, mu mun ƙara masoya da ku. Dama shi imamu dai masoyi ne, ga kuma malam mai diwani, duk masoyanmu ne wa'annan, muna tare da su. Amma ragowar yan uwa wanda sai yau aka fara haɗuwa da juna, to kun ƙara masoya da mu, mu ma mun ƙara masoya da ku. Saboda haka a gaban ma'aiki za mu ba da yan uwa shaida, in Allah yarda za mu maimaita wannan tarihi mu da ku. Alfarma ne wannan yan uwa. Daga ƙarshe ina jawo hankali, wanda baya ɗarika Tijaniya ya shiga ɗarika. Wanda soyayya ce kawai ta kawo shi nan amma baya ɗarika Tijaniya, a shiga ɗarika Tijaniya. Dan wuta baya ɗarika Tijaniya, domin wuta abu biyu take ci, tana cin shirka, tana cin zunubi. Dan ɗarika Tijaniya babu wannan tare da kai. Saboda haka nake jawo hankali, wanda baya ɗarika Tijaniya ya shiga ɗarika Tijaniya. Wanda yake riƙe da ɗarika Tijaniya yana wasa da ɗarika, ka daina wasa, ka kula da laziminka na safe, laziminka na yamma, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a. Shehu Tijani ya ce man hafizaha hafizarhu wa man dhayyaha dhayyar. Wanda ya kiyaye ta za ta kiyaye shi, wanda ya tozartar da za ta tozartar da shi. Saboda haka nake jawo hankalin mu yan uwa a riƙe da riƙe Tijaniya da kyau. Wanda kuma ya riƙe da kyau bai samu ya askaru tarbiyati ba, ya je yayi askaru tarbiyati, tarbiyya irin wadda Shehu Ibrahim ya zo da ita, Shehu Tijani ya zo da ita, Manzala ya zo da ita, to tana gyara mutum ne amma ba ta bata shi. In kaga mutum ya yi tarbiyya ya lalace, yana shan giya ko yana zina ko yana fasikanci, ya rabu da shari'a, to wannan ba tarbiyya ba ce ta gaske kam. Tarbiyya ta Shehu Ibrahim gyara mutum take, ba ta bata shi. Saboda haka nake jawo hankalin mu jama'a, wanda bai tarbiyya bai je ya tarbiyya, domin amfanin tarbiyya ka san Allah, ka gane Allah, sai ka zauna da Allah lafiya, kuma ka zauna da bayin Allah lafiya. Wannan shine amfanin tarbiyya. Saboda ka mai buƙatar ɗariƙa Tijaniya, duk da ga ku da imamu a nan da muƙaddamai a nan, amma mu ɗin akan aiki muke kullum. Saboda haka mai buƙatar ɗariƙa Tijaniya ya matso, zan ba shi ɗariƙa Tijaniya da izinin Shehu Tijani. Ina gode ma Allah, ina da salsaloli daban-daban, ijazozi daban-daban, amma ijaza tafi kusa da ni wadda yanzu nake alfahari da ita, nake nuna ta, wato ko nake faɗarta a ko ina ma, wato mutum bakwai ne tsakanina da manzon Allah. Wannan kenan. Saboda haka in na baka ɗariƙa Tijaniya, kamar Shehu Tijani ne ya baka, kai da shi hannu da hannunsa, wato ka karɓa. Na yi majalisi a Malumfashi, na ba da ɗariƙa Tijaniya, sai wani almajiri ya gaya malaminsa, sai ce shi wanda ya baka ɗariƙa wa ya bashi izini ba da ɗariƙa? Sai ya kira ni waya, na ce ka haɗa ni da malamin naka. Sai nake masa bayani, na ce alhamdulillah, ni shehu na Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu shine ya ban izini in ba da ɗariƙa Tijaniya, in shigar da mutane tarbiyya da tajadidi da kuma gyaran tarbiyya din ma duka. Wannan kenan. Sannan shi kuma shehunsa Shehu Ibrahim shine shehunsa, shi ya masa izini. Shehu Ibrahim wato shehunsa shine Shehu Ahmadu Sukairaju. Shehu Ahmadu Sukairaju, Shehu Abdullawi shine shehinsa. Shehu Abdullawi, Shehu Aliyu Tamasini shine shehinsa. Shehu Aliyu Tamasini, Shehu Tijjani shine shehinsa. Shehu Tijjani, manzon Allah shine shehinsa. Tuhuma ta ƙare, ko ba haka ba? Kai ka tambaye waye shehun annabi? Wannan ki tuhuma ta ƙare wannan. To saboda haka kaga mutum bakwai in ka lissafa, mutum bakwai aka samu wato daga shehi na da ya bani izini in ba da komai. Saboda haka mai buƙatar ɗariƙa ya matso, mai buƙatar ma tarbiyya shi ma ya matso, zan sa shi tarbiyya da izinin shehu, ai ta kora shi har fadar manzon Allah, ya je fadar annabi, annabi ya jefa shi fadar Allah insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Imam, amin, amin, imam. Masha Allah, amin, alhamdulillah, amin. To, masha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala bisa wannan arziki da wannan ni'ima a wannan lokaci.
Ai ya huce.
Lallai masauta suna cewa al'uzu rizqani ko rizqun yatika wa rizqun mene?
Na'am. Na'am. Tati.
Na'am?
Tati.
Tati. Arziki biyu ne, arzikin da sai ka taka ka je inda yake ka nema za ka same shi, da arzikin da kuma kana zaune a gidanku, wataƙila ma kana kwanci za a tashe ka a ce gashi ya zo. Domin gode wa Allah Maɗaukakin sarki da wannan arziki da ya zo mana har gida. A Sheikh Abubakar Yalwa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Lallai an mana dogayen maganganu na sama da awa ɗaya.
Alhamdulillah.
Na yi tunanin kiran ɗan uwa Sheikh Uzairu Adam Koza domin ya mana ta'aliki, to amma saboda yanayin tsawon lokaci da kuma cewa majalisi ne da wato ba a bar ma fagen da za a yi ta'aliki ba. Ba a bar fagen da za a yi ta'aliki ba. Saboda haka ne kawai mu yi ƙara godiya da kuma fatan alkhairi da shi Maulana Sheikh Abubakar Yalwa da ya kuma da musamman daga Kano a dan munasabar wannan ɗaurin aure da na faɗa a farkon majalisi. Allah ya saka masa da alkhairi. A banda majalisi, kamar yadda muka sani, ya mana fakkin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna hadha la rizquna ma lahu min nafadin. Kuma mun sani a ƙa'ida kowane abu yana da hukunci yana da sadakinsa. Haka ne? Kowane abu yana da hukunci yana da sadaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sana cewa man sana ilaykum ma'rufan fakafi'uhu. Ko fa lam tastati fad'u lahu, aw kama qala alaihi wa alihi salatu wassalam. A ƙa'ida ba mu saba mun yi baƙo a majalisi tun daga tsarin da shi shugaban mu Professor Ibrahim ya ɗora mu, ba a majalisi a ce a tara wa baƙo hadiyya. Haka ne? Muna da wanda suka ɗauki wannan wannan, alhamdulillah. To amma saboda inna haza la rizquna ma lahu min nafadin, duk wanda yake son amfana da wannan fa'ida da shek ya ba da, to zan so ya su tattauna da shi da zuciyar shi. Nawa ya kamata in ba da hadiya? Ba sadaka ba ne.
Yawa.
Wannan ya wuce a ba da sadaka.
Eh, ƙwarai kuwa.
Hadiya ne irin wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi tafiya. Wani sarki yana rashin lafiya, an yi magani, an yi magani, bai samu warkewa ba. Sahabbai sun je wani gari, aka tambaye su baki, sai Allah sarkin garin yana cikin wani ciwo bai da lafiya, kuna da magani? Ɗaya daga cikin sahabbai ya ɗaga, ɗaya daga cikin sahabbai ya ɗaga ba hannu ya ce ni ko ina da magani. Suka ce meye magani? Sai ya ce a'a, ai sai an ba da sadaka kuma. Suka ce to me kake so? Ya ce sai kun bani akuya 40 zan warkar da shi yanzu nan. Suka ce to bismillah, ka masa abin da zaka yi warke, akuya 40 ka samu. Ya ce a kawo ruwa, a kawo ruwa, ya karanta Fatihatul Kitabi, ya tofa a ruwa, aka ba sarki ya sha ya warke. Aka ba shi akuya 40. To kuma sai kallo ya koma sama, suka fara tattauna da yan uwan sahabbai, a to yanzu ya halatta mu ci wannan abun kuwa? Dan mun yi addu'a an warke mu karɓi abu. To abin da za mu yi, kar mu mayar, kar kuma kar mu mayar, kar mu ci, mu bari in mun je mu gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya ce bai halatta mu ci ba sai mu mayar. Suna zuwa suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya suna ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, amma ga akuya 40 nan. Sai ya ce shikenan, amma kai wa ya ce maka Fatiha dama tana warkarwa? Ka dace, ma'ana ka dace da ka gane cewa Fatiha tana warkarwa. Saboda haka wannan abin naku ka ci halal, ni ma ba ni hadiya a ciki. Kai ka ci sadaka, ni kuma dan ba ni hadiya ni ma a ciki. To saboda haka a don Allah kowa ya tattauna da zuciyar shi ga me zai iya badawa hadiyan inna haza la rizquna ma lahu min nafadin. Kar ka kanka rowa. Ba za ka so Allah madaukakin sarki ya baka abu kaɗan ba, ba za ka so Allah ya matse maka abin da za ka samu ba, haka ne? To kai ma kar ka matse wannan hadiyan, ba dan shek yana buƙata ba ne, a'a. Shi hadiya ana yi wa wanda dama ba mabukaci ba ne, kai kake neman albarka. Shi yasa suke da bambanci da sadaka. Sadaka wani abu ne cikin dukiyarka kake neman tsarkakewa, sai ka ɗauka sai ka ba na ƙasa da kai. Shi kuma hadiya kana ba waye? Na sama da kai. Shi ne bambancin hadiya da sadaka. Saboda haka muna roƙon ɗan uwa su tara hadiya, ba hadiya majalisi ba, dan mu kullun cikin karantarwa muke, karantarwa mu kuma muna yi ne inna ma nud'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ita ma inna hadha larzuquna da shige ba mu Ita yanzu ita ma inna ma nutimukum liwajhillahi ce. To amma godiya bayan riƙewa da karantawa da isarwa gaba har yanzu, to kuma muna roƙon ‘yan uwa su haɗa hadiya domin mu ga godiyarsu a wannan. Allah ya saka da alkhairi. Muna tara saura kwata, ya kamata a yi sallah, amma zan so kafin a gama haɗa hadiyan nan Malam Nura ya mana masiri khalfa Inyasi bi adabin, ko baka haddace masiri ba? Aka haddace masiri khalfa Inyasi bi adabin wa inasi. In baka haddace ba sai in ce kai ba alkusi ba ne. Madayil hubbu fi tahati amami daw'un ibrasi. Masiri khalfa Inyasi bi adabin wa inasi, madayil hubbu fi tahati amami daw'un ibrasi. أراه في هلل الكرامة بين أجناسي من الأقواس والأقطاب من جن ومن إنس. يقود أزمة الفيد بلا شك ووسواس, إزامي إسامي شريف الأصل إنياسي. خليفة شيخه الختمي ختم في الناس, وهذا منتهى العلم لعبد رزاق والناس. To alhamdulillah, an ce an gama masiri. Allah ya amfani masiri. Zan ba sai ni malafi zai mana addu'a kuma ai sallah. A na san shak yana ƙasar ne? Ok, to alhamdulillah shi yana cikawa, saboda haka zai cika sai mu ma duka sai mu cika kenan. Da yayi ƙasar mu ma sai mu ƙasar ko? Ko kuma mu cika in muna son mu taimaki malaman fiqhu. Na aka rubuta.
Kasaru ruksa ce, cikawa azima. To, alhamdulillah, duk wanda yake tafiya da ni ya san komai wahalar tafiya, to cikawa nake. Wani ramzi ne muka ɗauka. Ɗazu na gaya mana awoyin wuni 12, awoyin dare 12. Don ka ɗauki wannan ramzin a wurin Allah, sakan ɗaya bai tsere maka a awa 24 kana sallah. Asuba rakatul fajri raka biyu ko? Asuba raka biyu nawa kenan? Hudu kenan. Azhar raka huɗu nawa kenan? Takwas. La'asar raka huɗu nawa kenan? 12. Wannan 12n kowace raka ɗaya ta ɗauki nauyin awa ɗaya. Da dare magariba raka uku, sai ka ta kai nafila raka'a biyu, nawa kenan? Biyar. A isha raka'a huɗu, ka miƙe kai shafa'i da wuturi uku, nawa kenan? Bakwai ga biyar, 12. To sun ɗauki awoyin dare, kowace raka ɗaya ta ɗauki awa ɗaya ta dare. Saboda haka duk wanda ya riƙe wannan a kullum, to a wurin Allah sakan ɗaya bai tsere masa ba, kana sallah dare da rana. To shi yasa ko tafiya nake bana kasaru, cikawa nake. Domin kasaru ba wajibi bace, rukhsa ce annabi yayi. Shi kuma manzo Allah yana ɗaukar rukhsa saboda al'umma sarauna na, amma ba don haka ba annabi ya fi kowa ɗaukar azima. Saboda haka wanda ya ɗauki azima ya cika, wanda ɗauki rukhsa ya yi kasaru, duka sunnoni ne. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Masha Allah. Shi ma lafi mana addu'a kuma sai a gabatar da sallah.
Alhamdulillah. A karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fatihi uku, a karanta to wani sharifi aka yi rasuwa ya zo anguwa, sai ce a karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fatihi uku, sai ce a ɗaya dai, sai ce a karanta uku saboda makota, ya ce amma Fatiha ɗaya, Salatul Fatihi ɗaya ta ishi duk duniya. To mu karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fatihi uku. Mala Allah mai da shi gida lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya kiyaye mu gaban mu da bayan mu, ya tsare mana imani daga 'yan fashin imani, Allah ya buɗa muna, ya ji kan iyayen mu, ya ji kan malaman mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدر مدار الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين.